الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 29 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 12 miladiya ta 2021. Karatun littafin Muwatta Malik, yau za mu tashi kitab na 49, kitabu sifatin nabi, littafin da zai karantar da mu siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan babin, babi na farko, babu ma ja fi sifatin nabi. Cire cajan nan, cire cajan nan. Babin da ya zo game da siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi guda ɗaya ko Imam Malik ya kawo, kuma shi za mu fassara mu ga. Hadisi na farko, haddasani an Malik, Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku, an Rabi'ata bin Abi Abdurrahman, Rabi'a ibn Abi Abdurrahman shi ake ce Rabi'atul Ra'ayi, an Anas bin Malik, shi kuma Rabi'a ya ce ya samu labari daga sahabin manzon Allah Anas dan Malik. Sami'ahu yaqul, ya ce ya ji Anas yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsayi ya wuce kima. To Allah sallallahu alaihi wasallam ba dogo wanda tsawonsa ya wuce kimar kyan gani ba ne. Sannan wala bil qasir, haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai gajere ba ne kuma wanda zaka ce gajartakan shi ya wuce kima. Abinda yake so ka gane shine a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsaka-tsaki ne, ba dogo ba ne dogon da ya wuce misali, kuma ba gajere ba ne ballantana ka ce masa guntu. Da haka manzo Allah yana tsaka-tsakin, yana tsakiyan baina tsuli wa taqsir. Manzo Allah yana tsakanin tsawo da gajarta. Akwai ruwayar Imam al-Baihaqi yake cewa lakinna ila tuli aqrab, sai dai da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zaka kwatanta shi ka ce da wani ɓangare yafi kamanceceniya, kafi ci ana sai ce kafi cewa dai mutum ne dogo, saboda dukkan mutane ba a san gajarta. Da manzo Allah dai ba za ka ce mar dogo ba, ba za ka ce mar gajere ba, amma kuma dai ka iya cewa ya fi kusa da dogo din sama da kaci ya fi kusa da gajarta sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwayar Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yiwa gan shi yana tafiya da mutane ba face sai ka jingina shi zuwa ga tsawo. Kenan duk lokacin da manzo Allah yake tafiya da mutane ka ce ka Annabi ya fi su tsayi. Kowaye kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafiya da shi zaka ce kai manzo Allah a cikin su ya fi su tsayi. Yace wani lokaci ma akan samu mutane guda biyu dogaye suna tafiya da manzon Allah yana tsakiyar su, saboda galibi sahabbai haka suke, indai manzo Allah na tare da su zaka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama a tsakiyar sahabbai ne. To lokaci da aka samu mutane dogi guda biyu suna tafiya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na tsakiyar su. To idan ana tafiya zaka ce manzo Allah ya fi su tsayi. Mun ji wannan? Idan bayan ka ce manzo Allah ya fi su tsayi, ai su gajeru ne in ka kwatanta su da Annabi. To daga lokacin da kuma manzo Allah ya rabu da su, sai ka ce a ashe fa su din ma dogi ne, manzo Allah ne mai da su gajeru sallallahu alaihi wasallam. Da haka akwai ruwayar Abdullahi dan Imam Ahmad wanda ya rawaito daga Ali bin Abi Talib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne dogo da tsawon sa ya wuce kima ba, sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce gajere. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya shiga cikin mutane zaka samu ya fi su tsawo. Wannan haka sai na Ali shi ma bin Abi Talib ya faɗi. Sannan malamai suka ce to wannan tsawon da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi, duk tsawon mutum in dai ya jira da manzon Allah, Annabi yakan fi shi tsayi. Kuma duk faɗin mutum idan ka zo ka tsaya tare da manzon Allah, sai duk yadda kake kuma idan za ku tsaya da manzon Allah za ku yi magana, sai ya zama ba sai ka ɗaga kai za ga manzon Allah ba, za ga fuskar ka da fuskar shi a jere waje guda. Baka isa kuma kuna magana da manzon Allah ka dinga haɗe da shi kuna magana ba, ko kai waye baka isa ba. Shi yasa sahabbai suka ce idan muna so mu gan shi, A duk sifar da muke bayarwa ta ganin yadda fuskar shi take, sai dai da muka fake shi yana magana, ina da mutum yana magana an ɗauke kai yana wani abu nan, to mu kuma sai mu samu daman kallon shi ta wutsiyar ido. Idan zai juyo sai mu sunkuyar da kai, ba za ka iya yana kallon kana kallon shi ba, za ka iya ba ko kai waye. To sai suke cewa to wannan halittar da Allah ya masa, shin wai a haƙiƙaninta ne haka take, manzon Allah a waje ɗaya yake dindindin tsawon shi ne hakan, ko kuma a'a idan ya haɗu da mutane wadda ba masu tsayi ba Allah madaukakin sarki yake daidaita halittarsa da tasu, kuma idan ya haɗu da dogi Allah yake daidaita halittarsa da tasu, ko kuma ya abin yake ne? Da yawa daga cikin malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya masa wata baiwa. Baiwa shine duk yadda kake kai, to Allah madaukakin sarki sai ya maida annabi ya zama irin yadda kake. In dai kai ba gajere wanda za a ce kai gajere sosai ba, amma duk tsawonka zaka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shi da naka ya zama ɗaya. Inda za ku rabu kuma a iya cewa kafin manzon Allah tsayi. Yanzu da a ce za ku rabu da annabi to sai a ce kai wani ya fi manzon Allah tsawon, wani ya fi na manzon Allah tsayi ai. Amma za ku haɗa manzon Allah kuma zai zama da tsawonka da nashi sai zama ɗaya. To suke cewa ya abin yake, sai malamai suka ce abin da Ubangiji yake shine Allah ya masa wannan baiwar a idanka, a idanka za ka ga manzo Allah daidai yake da kai. Kamar abin da Allah ya faɗa cewa wa idh yurikum idhal taqaitum wa idh yurikumuhum, tuna musu ya Muhammad a lokacin da Ubangiji ya nuna muku mutanen da za ku yi yaƙin Badar da su, idhil taqaitum, idan ku adda su fi ayunikum qalilan, a idanku yan kaɗan ne, wa yuqallilukum fi ayunihim, hakan nan kuma a idan su arnan kuma ku kaɗan ne. Amma ai zahirin a idan ku, a idan ku ai ba asalin yawan su Allah ya nuna muku ba. Kawai shi sai Allah ya ce wa idh yurikumuhum, lokacin da Allah yake nuna muku kafiran a idan ku ne kuke ganin su ƴan kaɗan, a ba su wuce ma 100 da kaza ba, 200 ba, kuma mutum 1200 ne. Amma Allah sai ya kankantar da yawan su a idan ku, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, dan Allah ya hukunta wani al'amari da ya hukunta dama sai ya faru. Kaga kenan Ubangiji ne yake taƙaita yawan, to hakan nan Ubangiji ne yake cika sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama a idanka zaka na ganin shi daidai da kai, amma an rabu zai yi ma kafi shi tsayi sallallahu alaihi wasallam. Akwai a ruwayar Razin yake cewa na taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi yana zaune cikin sahabbansa. Tsaye wannan a zahirin dai da shi tafi kowa tsayi, da aka yi zama iri ɗaya ka iya cewa to kenan yafi mutanen tsayi. To ya ce lokacin da na zo na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafaɗarsa na ga ta fita kowa tsayi kuma zaman iri ɗaya, sai na gane cewa to manzon Allah kenan yafi kowa tsayi. To ko a zaune ma Allah madaukin sarki bai barin annabinsa haka, sai manzon Allah ya fika tsayi, ya fika cika ido. Amma kuma malamai suka ce ya za mu yi da wannan ruwayar da ruwayar da wani sahabi yake cewa na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ban san shi ba, ya ce sai ya zama a tsakanin sahabbai na kasa gane shi. Malamai suka ce wannan kuma layin ta daban, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam galibin yana zaune, galibin annabi yana zaune kan shi ƙasa yake kallo saboda tawadu. Manzon Allah bai irin daga kai haka ya dinga ta kalle kalle ya nuna shi mai ji da kai ne sa manzon Allah bai haka, inda yana zaune kan shi a ƙasa yake. Kaga kenan in dai har a kafaɗa za ka ga yafi kowa tsayi, tunda kai ba sanin shi kai ba, amma tunda ba fuskar shi gani ba tana gane kwarjinin fuskar sa da kyawun halittarsa da kyawun surarsa, mutum ne mai kaskantar da kai kan shi a ƙasa, da haka ba za ka yi gane shi ba dama tunda ba ga fuskar shi ba. Kana ganin fuskar sa ba wanda kake jira ya maka bayani, kana gani ka san shi din shi ne. La ilaha illallah. Allah ka sa ya cici mu gobe kiyama. Walaysa bi abyad al amhaq, annabi sallallahu alaihi wasallam ana sai ke cewa ba fari ba ne wanda farinsa ya yawa. Ahmaq shine shadil bayad. Manzo Allah ba za ka gan shi kace farinsa gashi nan yayi bau hakan nan ba kyan gani ba. A'a, manzo Allah farin shi ba haka yake ba. Wala bil adami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma farinsa ba irin farin da zaka ce yayi kama da fari yayi kama da baki ba. Balarabe, yawanci larabawa suna da wannan surar, kaga mutum farinsa, farin balarabe yana sirkawa da launin baki. Muna ganewa ko yanzu kana kallon larabawa zaka na ganin mutum balarabe ne, amma farin nasa yana sirkawa da baki. Zaka samu kamar akwai dan mix of baki baki kaɗan jikinsa, kalansa ɗin, kalan fatarsa. Manzo Allah ba haka yake ba. Da aka shi sa a ruwayar Sahih Bukhari da Muslim daga Anas yake cewa manzo Allah azharul lawn, Annabi sallallahu alaihi wasallam kalansa farin balarabe ne wanda ya fi karkatuwa zuwa ga ja.
Eh, shi ba karkatuwa zuwa ga baki yake ba kamar da Larabawa suke, a'a, shi ya fi karkatuwa ne zuwa ga ja. Sannan akwai riwayar Tirmizi da Al-Hakim An-Nisaburi, sai na Ali yake cewa kana abyadu mushriban bayadu humra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fari ne, amma farinsa yana sirkawa da ruwan ja. Da aka kimanta wani kyau mutum zai yi a ce farinsa yana sirkawa da ja, ai ka san mutum ne mai matuƙar kyau. Akwai ruwayar Anas da ya ƙara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka kalle shi za ka ga kalarsa fari ne. To amma kuma akwai riwayar Abi Huraira tana cikin Sahih Muslim da yake cewa kana shadidul bayad, ya ce kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fari ne sol, manzon Allah fari ne sol, sifarsa bata sirka da wani ja ba. To malamai suka ce ya za mu yi mu haɗa wannan riwayar ta Anas dan Malik da riwayar Abi Huraira da yake cewa fari ne sol, Anas kuma ya ce ba fari sal ba ne, farinsa yana sirkawa zuwa ga ja, ya za mu yi mu haɗa? Malamai suka ce Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa babu cin karo. Anas dan Malik dan gida ne, ya ga inda mayafi yake rufewa a jikin manzon Allah. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Anas ya rawaito yadda gashin ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ya ce mutum ne wanda yana da layin gashi siriri daga cibiyarsa zuwa sama, gashi siriri, ya ce sannan kuma a kirjinsa manzon Allah yana da yalwar gashin ƙirji. Anas kaga kenan yana ganin abin da su Abu Hurairah da mutanen waje ba sa gani, tunda manzo Allah galibin yana waje yana rufe jikin shi da mayafi. To duk inda jiki yake rufewa da mayafi, zaka samu wannan wajen da jiki yake rufewa da mayafi rana ba ta dukan shi. In dai ko rana ba ta dukan shi, zaka samu wannan wajen fari ne wanda zai yi kama da sirkin ja. Shine asalin sifar halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma inda rana take duka, zaka samu wannan jan yakan bace saboda zafin rana da hasken rana. Wannan shine yake zama fari sallin saboda rana ta tafiyar da wannan jan. Kaga kenan babu cin karo tsakanin ruwayoyin guda biyu. Allah ya sa muna ganewa. Sannan yake cewa wala bil ja'dil qattu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la bil ja'dil qattu, manzon Allah bai kasance mutum ne wanda gashin sa a damƙe yake waje guda a ciccura ba. Gashin manzon Allah ba haka yake ba. Akwai mutumin da zaka ga gashin shi, idan musamman Larabawa a da, gashin zaka samu ya daddamke a waje guda, sannan ya ciccure, ya ciccure, ya ciccure. Gashin manzo Allah ba haka yake ba. Wala bisabati, kuma gashin manzo Allah ba a sake yake irin yadda zaka gashin mace haka layi layi layi, a shi kuma gashin ba haka yake ba. Wannan yana jikin banar ju'udati wat tasbih. Gashin manzo Allah tsakanin shi bai cure ba kuma shi bai zama ya sake gaba ɗaya ba. Allah maɗaukin sarki ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan halittan ne dan ya ƙure masa kyawu. Ya ƙure masa kyau. Idan asali shi balarabe, gashin balarabe zaka samu gashin shi haka yake a sake, an gane, kamar yadda ka san gashin mace. Ai ko da yanzu muna kallo. Su kuma mutanen Habasha irin su Ethiopia, mutanen baya-bayan gari, su wancan gwargwadon curewar gashinka da dunkulewarsa gwargwadon kyanka, gwargwadon kyan gashinka. Su kuma wannan gwargwadon sakin gashinka, gwargwadon kyan gashinka da kyanka. Mutanen Ethiopia Habashawa sukan shigo garin Makka a yi siya da siyarwa da su, lilafi Quraish ila fi rihlati shita'i was-sayf. Akan samu irin wannan. To sai zama tunda mutane ne guda biyu, jinsi guda biyu sun fiye haɗuwa a lokaci guda, Allah madaukin sarki sai ya wa manzansa sifa ta dukkansu guda biyun, saboda duk inda za ka kalli na wannan kaga na wannan yafi na wannan kyau, ko kuma wani ce na wannan yafi na wannan kyau, to sai Allah ya haɗa manzo Allah duka sifofi guda biyu. Allah ya sa mun gane. Shi gashin shi zama tsakanin gashin mutanen Ethiopia da gashin mutanen Larabawa, da gashin shi zama tsaka-tsaki kawai. Nashi sai zama yafi na wayancan kyau kuma yafi na wayannan ma kyau. Haka Allah ya zaɓe shi da wannan. Akwai riwayar Anas tana cikin Sahih Bukhari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wadda idan amma za ka kalli gashin nashi duk da bai dunkule bai cure je guda ɗaya ba, amma ka fiye cewa gashin ya fi karkatuwa zuwa ga taji, a taje. Mun gane? Gashin ya fi karkatuwa zuwa ya zama kaman a taje. Wannan kuma shi na gaya muku shine gashin Larabawa. To da haka sai Allah ya fi karkatar da halittan gashinsa zuwa ga halittan mutanensa, dan a cikin su ya fi rayuwa, su za su fi ganin kyan sa sama da wasu wadda zuwa suke su tafi.
Da haka sai Allah ya karkatar da gashin sai ya fuka zuwa gashin mutanensa. Sannan akwai ruwa Imam Zamakhshari mai littafin al-Kashshaf yake cewa galibi ajamawa ba su son gashi a sake, shi ko balarabe bai son gashi a dunkule. Yanzu kaga idan kenan ajamawa su za su shiga addinin musulunci, sai suka gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi a sake irin gashin larabawan da su kuma ba sa son gashi na larabawa, wannan zai sa su ga surar manzon Allah bata musu ba. Kun kula? To sai Allah ya masa sura, in suka wasu ga ai gashin sa ma shigen namu ne. Kun gane ai? Wannan zai dan sake nuna musu kyau ta sifa halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba'athahu Allahu ala rasi 40 sana. Anas yake cewa Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an bashi annabta a lokacin da ya kai makurar cikan shekarun shi na 40. Yanzu misali idan yau kana da shekara 39 da wata ɗaya, ka shiga haka ne? To shikenan. Amma idan mutum ya kai shekara 39, a shekara 39 da wata 11 da kwana 29 ko 28, yanzu ya cika shekara 40, saura masa kwana nawa? Ɗaya ba ko biyu. To manzon Allah an bashi annabta lokacin da ya cika shekara 39 da wata 12 cif, ya cika shekara 40 ɗinsa daidai aka bashi annabta. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Lokacin ka kai makura wajen kaifin hankali, ka kai makura wajen ƙarfin jiki, ka kai makura wajen hangen nesa, ka kai makura wajen juriya, ka kai makura wajen dauriya, ka kai makura wajen duk nauyi da Allah ya maka zaka iya ɗauka. Ba za ka yi raki ba, ba za ka yi kashi ba. Annabi an bashi annabta a wannan shekarun. Wannan shine maganar jumhur malamai. Wannan yake tabbatar da kenan in dai haka ne malamai suka ce an haifa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana na goya baya ga maganar jumhuri, duk da babu wani ruwaya daga manzon Allah shi a karan kansa, babu cewa an haife shi a watan Rabiul Awwal, babu wannan ruwayar kwata-kwata, babu wani hadisi da ya ce an haife ni a watan Rabiul Awwal. Kuma sannan hasashen da aka wa lokacin da aka bashi annabta shi ya nuna shekara cewa an haife shi a watan Rabiul Awwal ne, cikin da ya cika shekara 40. Allah ya sa muna ganewa. A yake ci sannan a wasu daga cikin malamai suka ce in dai har kenan ya cika shekara 40 cif aka bashi annabta, kenan a watan Rabiul Awwal kenan aka bashi annabta. Kaga ruwayar ce an bashi annabta a watan Ramadan kenan ta tashi. Saboda gashi Anas yake cewa an bashi ala ra'asi 40 suna ƙarshen lokacin da ya cika shekara 40 ɗinsa. In ana ganin ƙarshen lokacin da ka shekara 40 ɗinka shine watan da aka haife ka, watan in ya shigo ya je ƙarshen sa shine ka cika shekara 40 ɗin ai. Yanzu misali in aka haife ka 2 ga watan Januwari, ai ba za ka cika shekara 40 ba sai lokacin da ya kai 30 Januwari ai. Dan saboda lokacin daga farkon Januwari aka fara lissafin shekarar ka shine watan ka na fari. Kin lokacin da shekara za ta zagaye in farkon Januwari ya dawo, kaga kana da shekara 39 da wata ɗaya ne. Lokacin da wannan watan da wata 11, lokacin da watan ya ƙare ya cika da wata 12 shine ka cika shekara 40 din. Kina Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi a watan Rabiul Awwal. Wasu daga cikin malamai suka ce akwai alkasru a kai, wasu suka ce a an dan samu ƙari, wasu suka ce an samu ƙarin wata a shekara 40 da kwana 10, wasu suka ce da kwana 7, wasu suka ce ƙololo abin da aka faɗa shine an bashi annabta idan ma ba a Rabiul Awwal aka haife shi ba kenan an bashi annabta a 40 da kwana 20. Da yake cikin littafin tarihi da kuma abin da jumhuri suka tabbatar cewa manzon Allah ya yi shekara 23 ne da annabta. An bashi annabta na ɗan shekara 40 kamar da shi Anas ya faɗa mana nan. Yayi shekara 23 yana da'awa. Yayi shekara 10 a garin Makka. Shine ruwayar Anas yanzu a nan. To amma abin da muka fi sani shine manzo Allah yayi shekara 13 ne a garin Makka. Yayi shekara 10 a garin Madina. To amma Anas sai ya ce a nan manzo Allah yayi shekara 10 a garin Makka, shekara 10 a garin Madina. Kaga kina Anas yana nufin zamanin annabta manzo Allah shekara 20 yayi, wanda kuma shekara 23 ne. Amma babu cin karo. Abinda Anas yake nufi shine nan ka kula yake cewa fa qama bi Makka. Manzo Allah ya zauna a cikin garin Makka 10 sinin, shekara 10 yana da'awa.
Wannan zaman manzon Allah a cikin da'awarsa a garin Makka shekara 10 ne. Tafiyarsa Ta'if, lokacin da manzon Allah ya fara addu'a ta khariji Makka, da'awa a wajen garin Makka, annabi shekara 3 yayi. Kaga kenan abin da Anas ya cire a nan shine addu'awatu kharij Makka ma baina Makka ila dhahabi ila al-Madina. Manzo Allah ya zauna a garin Makka yana da'awa, tsawon da'awarsa a garin Makka shekara 10 ne. Lokacin da ya cika shekara 10, fitan shi na farko yana shekara 10, yana da shekara 10 da annabta ya tafi Ta'if. To mutanen garin Makka da ya dawo suka ce ba zai shigo garin ba tunda kai kuskure fita, ba zai shigo ba. Aka samu wani cikin arna ya bashi kariya, ya ce na yadda ya shigo ƙarshen kariya ta, amma daga yanzu abin da kake kira din zaka daina. Muna ganewa? An yadda zaka shiga ƙarshen kariya ta da kulawa ta a garin Makka zaka zauna, amma abin da kake kira na addini bautar Lata da Uzza da Manata da zaka daina. Manzo Allah ya ce shike na ji zan daina. Manzo Allah ya zauna a garin Makka, ya dawo garin Makka ya zauna, sai zama da awarsa take fita waje. Muna ganewa? Da awarsa zama khariju Makka. Kaga yanzu kenan wannan shekaru ukun da manzo Allah ya yi a ƙarshe a daure akan shekara 10 sa, kenan ba a cikin ƙwaryar garin Makka ba ne, yana fita waje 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 waje. Anas yanzu abin da yake haka Anas shine zaman sa a cikin ƙwaryar garin Makka da wasu shekara 10. Tafiyar shi irin su Ta'if, an gane? Su kaza su kaza, tare mutane a wajen gari, wannan shekara 3 yayi. Shi yasa Anas bai gaya maka ba a nan. Kenan wa bil Madina, a garin Madina kuma shekara 10. Allah ya sa muna ganewa. Da haka shekaru 23 har yanzu suna nan. Da haka Anas abin da ya cire shine da bai gaya maka wannan ba saboda lokacin Anas yana ganin shi kaɗan. Wasu kuma suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ya yanke masa, ke ganin shekara 3 nan shine fatratul wahayi, wanda shine fahimtar Imam Ahmad da wasu daga cikin malamai, duk da wasu daga cikin malamai sun rusa wannan cewa fatratul wahayi dan kwanaki ne kawai, bai kai shekara 3 ba. Da haka abin da Anas ta takeice yake nufi shine zaman manzo Allah garin Makka shekara 10, da'awa tsakanin ya bar da'awarsa ta fara fita a garin Makka bata kuma je Madina ba shekara 3. Ana shine bai kawo Makka din ba. Da'awarsa a garin Madina shekara 10. Allah ya sa mun gane. Akwai riwayar da ke cikin Sahih Muslim daga Anas shi karan kansa wannan sahabin yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha 63 sana, manzo Allah ya rayu shekara 63. Indi Anas a riwayar Muslim ya ce manzo Allah ya rayu shekara 63. In ka ɗauko wannan riwaya da ke cikin Sahihain, wannan riwaya tana cikin Sahih Bukhari da Muslim da Muwatta Malik da Tirmidhi da wasu littafai. Kenan in aka ce manzo Allah an bashi annabta na dan shekara 40, yayi shekara 10 a garin Makka, nawa kenan? 50. Yayi 10 a garin Madina, shekara nawa kenan? To kuma a ruwayar Muslim shi Anas yake cewa manzo Allah ya rayu shekara 63. Kenan ka kula a ruwayar Anas dake cikin Muslim wanda ya ce manzo Allah ya rayu shekara 63, da ruwayar sana ya rage manzo Allah shekara nawa? 3. To ukun shine abin da Anas yake so ya ga maka tsakanin abin ya faru ne tsakanin barin shi garin Makka kafin kuma ya tafi garin Madina. Wannan shine maganar jumhurin malamai cewa manzo Allah ya rayu ne shekara 63. Manzo Allah shekara 63 yayi ya koma ga Allah. Sayyidina Abubakar Siddiq shekara 63 ya koma ga Allah. Sayyidina Umar shekara 63 ya koma ga Allah. Sayyidina Usman shine shekara 80. Har da ɗoriya ma shekara 83 ko 81 ko 82. Nana Aisha radiyallahu anha ita ma shekara 63 ta koma ga Allah. Da aka mutuwa shekara 63 cikin sahabbai wani abu ne abin jin daɗi dan rayuwarka ta zama daidai irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwayar Abdullahi dan Abbas tana cikin Sahih Bukhari yake cewa labitha bi makkata 13, manzon Allah ya zauna a garin Makka shekara 13. Kaga yanzu dan Abbas ta wurin rigimar. Dan Abbas ya ce manzon Allah ya zauna a garin Makka shekara 13. Wa ba'atha li 40, an bashi annabta dan shekara 40. Wa mata, ya rasu, huwa ibn 63, ya mutu dan shekara 63. Idan Anas dan Madina ne, ina so mu cire wani abu nan. Anas dan Madina ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je Madina ne suka haɗu da Anas. Abdullahi dan Abbas kuma dan Makka ne. Kaga yanzu abin da ya faru a garin Makka kafin Annabi ya zo Madina, Abdullahi dan Abbas zai fi Anas dan Malik sani. Allah ya sa mun gane. Sai yake cewa walaisa, Anas yake cewa walaisa fi ra'si Annabi da Musa ba za ka ƙirga furfura guda 20 ba. An gane? Da haka furfuran manzo Allah gaba ɗaya da kanshi da gemunsa ba su kai ƙwaya 20 ba. Akwai riwayar Thabit daga Anas yake cewa Ma kana fi ra'sihi wa lihiyatihi illa 17 aw 18. Yace tsakanin kan manzon Allah da gemun manzon Allah, ya ce kwata-kwata furfurar da ke jiki ba su wuce ƙwaya 17 ko 18 ba. Malamai suka ce da Anas irga. Eh, malamai suka ce babu wani abin rigima a ciki. Anas yana zama da manzon Allah, ya dan gidansa ne. Kusa kusa. Zai iya zuwa yanzu zaman da nake zina kallon Mani Lusan nan. In dai har furfurar da ake magana ba ta kai ƙwaya 20 ba, ai a kalma zan irga 1, 2, 3, 4, 5, nan tara a nan. Ya tashi mazala yana zaune akan mazala zai ganin kaza kaza. An gane Hausa na? Kuma faɗi cewa mazala galibin zaman shi sun koyar da kai yake yi. Da haka wanda yake so irga abin da yake kan mazala furfura tunda kaɗan ne zai irgu. Kuma har malamai suka ce duk irgen da bai wuce 20 ba ba zai baka wahala ba. Da haka tsakanin kansa da furfur da gemunsa bai wuce farin gashi 17 ko 18 ba. Sannan akwai riwayar Abdullahi ibn Busrin, shi kuma ya ce galibi furfuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ma tafi yawa shine a hana ƙaryansa ne. Musa na ƙarya ai wannan gashin, an gane? Ya ga cewa unfuqa nan, ya ce galibin furfuran manzon Allah a nan ne. Ya za mu yi da wannan riwayar da riwayar Anas wanda yake cewa kana fi lihiyati asharatun sha'aratun bayda, kana fi lihiyati sha'aratun bayda. A gemun manzon Allah akwai fararen gashi. Ya za mu yi da wannan riwayar ta Sha Abdullahi ibn Busrin da riwayar Anas ta gemu? Malamai suka ce babu cin karo. Duk gashin da yake ƙasan leɓanka na ƙasa zuwa har abin da ya zo gashin da yake fitowa a wuya, duk sunan shi gemu. Kun gana sana? Daga duk abin da ya ƙasa da wannan leɓen ya yi ƙasa, duk sunan shi yana cikin gemu. Da haka kenan da wanda ya ce gemu nan da wanda ya ce nan kenan duk babu wani cin karo tsakani. Wasu har malamai suna cewa ma zai iya yiwuwa gashin nan ɗin ya sauka ne har ya zo ya haɗa gemunsa. Da haka Anas sai ya kira abin da sunan gemu. Shi kuma wace sai kalla a inda gashin ya taso daga sama ya sauka ɗin sai ya ce kawai hana ƙaryarsa. Allah ya sa muna ganewa. Har annabi ya koma ga Allah, in ji Anas. Yablugh ma fi lihiyatihi min ash-shibi 20 sha'ara. Manzo Allah har ya koma ga Allah furfurarsa gaba ɗaya bata kai ƙwaya 20 ba. Anas yake cewa na irga kwata-kwata ma sai na ƙwaya 13 ne. A wata riwaya ya ce na irga sai na ga 10 kaza ne. To sai malamai suka ce ya za mu yi da wannan riwayar da ya ce 13 da riwayar da ya ce 17 zuwa 18, ya za mu yi? Sai malamai suka ce nan ma babu matsala. Al'akaran farko da ya irga ya samu 13 ne. Kafin manzo Allah ya rasu da ya sake kirgawa sai ya samu 17 zuwa 18. Kaga kenan a wani wajen sai ya rawaito abin da ya gani a karan farko, a wani wajen sai ya rawaito abin da ya gani a karan ƙarshe. Akwai riwayar Abu Nu'aym daga Nana Aisha a cikin Hilyatul Awliya, yake cewa kana aktharu shibi Rasulillah fi ra'si wa fi fauda ra'sahu. Yake cewa galibi furfuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Aisha ta kuma tace galibi furfuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana kansa ne da kuma fauda. Fauda tuni ba su sunan shi ba, daga kunnanka zuwa nan wannan sajan tsakanin nan me sunan shi? Nan kasin ba ake ci masa ba? Shine kasin ba? Yawa tsakanin kunnanka zuwa gashin kanka, dan gashin da yake sako wannan shine kasin ba ba? Saji, afwan, astaghfirullah. Wai kasin ba, mene kasin ba din shi? Okay, to saje tace galibi furfuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana fauda rasi, tana tsakanin kunnuwansa da gashin ka, tana jikin sajensa ne. Wa kana aktharu shaybihi fi lihiyati hawla daqan. Tace sannan kuma wasu daga cikin furfurarsa masu yawa suna tsakanin gemunsa ne kafin ka ji haɓarsa. Wa kana shaybihi ka annahu khuyutul fidda. Tace furfuran manzon Allah kana gani ma sai ta burge ka, yadda ka san an samu garin azurfa ne an zuba a wajen. Yatala'ala'u baina sawari sha'ar, furfuran na haske na walƙiya tsakanin baƙaƙen gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza masahu bi sufratin, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa musu lalle ya musu rini, wa kana kathiran ma yaf'alu dhalika sadaka annahu khuyutu zahabi. Tace manzo Allah lokacin kuma da wannan furfurar ya shafa musu lalle suka yi ja, ya ce sai ta tashi furfurar, sai ta tashi daga kaman an zuba azurfa akan gashin sa, sai ta koma kaman an zuba ruwan gwal ne akan gashin sa. La ilaha illallah.
Wannan shi yasa malamai suka ce kenan furfuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare take a waje guda ba. Wata tana nan, wata tana nan, wata tana nan, wata tana kai. Haka Allah ya rarraba masa shi. Wannan kyawu ne ga mutum. Da a ce furfurar ta taru maka a waje ɗaya, kanka gaba ɗaya fari, sai ga kai ma kanka kana ganin kamar yare. Ta amma shi a mazan wajen manzo Allah wannan furfurar da Allah madaukin sarki ya masa sai da zamanto masa ado da ƙara masa ƙawa da kyawu. Akwai ruwayar Abdullahi dan Umar, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai buƙatar sai an masa rini ma, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a koda ya gashin sa yake kawai mai kyau ne, koda ya gashin sa yake abu ne mai kyau. Da haka duk da ma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka ce kana da kyau kara da ƙara da wanka, da yake manzon Allah kyakkyawa ne kuma yana son kwalliya. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar yana Kitabul Hajj, yana cikin wannan Muwatta Malik a baya, ya ce ra'aytu Rasulullahi yakhdibu bis-sufra, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rini da yalo. Idan zai yi rinin sa sai rini da yalo, yana ƙara manzon Allah kawa da kyawu. Shi yasa manzon Allah yake idan zaka yi rini ka yi da yalo, amma ka kauce wa baki. Kada ka zo ka yi farin gemu, ka yi farin gashi gaba ɗaya, ka zo ka yi rini kai dayin da baki, ka je ka ƴan mata suna tsammanin kai saurayi ne, sai ka je ka kada wanda ba su da aure irin su Abdul ɗin haka. Yanzu malamin san yayi rini fa ko alhajin yayi rini, sai ga ya je ya kada kai ga matsala ta faru. To shi yasa manzo Allah ya ce wajen buhu sawat, a kaucewa baki saboda ciki akwai yaudara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.